وأن تأخذ بيد رؤساء جماعة إزالة البدعة وإقامة.
Ƙungiyar Izala ta kai ziyarar jaje garin Maiduguri. Ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunnah ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau ta kai ziyarar jaje ga al'ummar Maiduguri bisa ibtila'in ambaliyar ruwa da ta shafe su. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Sheikh Bala Lau, a madadin ƙungiyar na tarayyar Najeriya, ta jajanta wa mutanen Maiduguri bisa wannan babbar ibtila'i da ta same su na ambaliyar ruwa, kuma ya ce wannan jarabawa ce daga Allah. Ƙungiyar ta gabatar da tallafin shinkafa tirela ɗaya ga al'ummar jihar domin rage musu raɗaɗin wannan ibtila'i.
Madadin wannan ƙungiya inda muke tafiya da shi kamar da faɗa, mun taho tare da shinkafa tirela guda mai ɗauke da buhu 600 zuwa ga 'yan uwanmu na ainihin wato Borno, saboda tausaya. Ba mu da abin da za mu ba, amma za mu yi addu'a. Amma gwargwadon ɗan abin da Allah ya ba mu kuma mun kawo wannan don tausaya wa sauran al'umma. Allah ya sanya albarka, Allah shi jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƙungiyar ta samu tarba daga gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umara Zulum, kuma ya yaba wa ƙungiyar bisa ga wannan ziyara da kuma tallafi da ƙungiyar ta bayar, ya kuma bayyana cewa insha Allah za a raba wannan tallafi ga al'ummar da ibtila'in ta shafa bisa adalci.
A shugaban ƙungiyar Izala, Alhaji Bala Lau, kuma kace baka kawo komai ba, amma daga baya kuma kace ka kawo shinkafa ta. Alhamdulillah rabbil alamin, muna godiya ga kuma Allah saka muku da alheri. Kuma na tabbatar muku cewa abin da kuka ba mu, abin da wasu suka kawo suka ba mu, zan tsaya mu tabbatar cewa an yi adalci akan abin da aka ba mu. Daga gobe Monday zan cika kula na, zan shiga kowane lungu mu tabbatar cewa wannan gidan waye ne, wani ruwa ya shafe shi ko bai shafe shi ba, za mu ba da gudunmawa, kuɗi, abinci da makamantansu. Don saboda mutanen da suna kawo mana gudunmawa nan sun yi imani cewa an kawo mana, za mu raba. Muna godiya. Allah ya sa ku koma gida lafiya. Assalamu alaikum.
Daga ƙarshe ƙungiyar ta ziyarci fadar Mai Martaba Shehun Borno, inda ta jajanta mishi a madadin ƙungiyar, kuma aka gabatar da addu'o'i na musamman.
اللهم اشف مرضاهم وارحم موتاهم يا رب العالمين. اللهم خذ بيد حاكم بورنو باباغانا عمر زولوم إلى كل ما تحب وترضاه، واعصمه من كل ما لا تحب ولا ترضاه يا رب العالمين. اللهم استر عورات رئيسنا الشيخ الدكتور عبد الله بلا لو وآمن روعاته، واحفظه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن فوقه. ونعوذ بعظمتك اللهم أن يغتال من تحته. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Daga cikin manyan maluma da suka mara wa shugaban baya sun haɗa da shugaban majalisar malamai na ƙasa Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, sakataren ƙungiya na ƙasa, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Injiniya Mustapha Imam Sitti, Darakta agaji na ƙasa, Alaramma Ahmad Ibrahim Suleiman Kano, Alaramma Nasiru Salihu Gwandu, His Excellency Sani Abubakar Ɗanladi, Injiniya Salisu Gombe, shugaban JIBWIS na Gombe, Ibrahim Baba Suleiman, Darakta JIBWIS Social Media na ƙasa da sauransu. Muna addu'a Allah ya ƙara dafawa wannan ƙungiya ya kuma ƙarfafa ta domin ci gaba da gudanar da ayyukan alkhairi a ƙasa baki ɗaya.
البدعة وإقامة السنة إلى كل ما تحب وترضى، وأن تصلح ذات بيننا وتؤلف بين قلوبنا.